Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
To madalla, barkanmu da dawowa. A lokacin da muke zango na uku, muna maganan yadda ainihin kamfanoni za su shigo da makamantansu, har muke ba da misalai wayanda suka samu daman halartar wannan taro da gangan jikinsu ma, ba yamu yamu da muka tsaya muna muke kallo.
muka Muke kallo
Za ka ga akwai kamfanoni da dama da suka tura wakilansu domin su je su gane musu, su jiye musu, kuma su yi tambayoyi dangane da abubuwan da suke gani zai iya faruwa. So da wannan shi ne nake so na tambaye ka, shin Pi Network na ƙoƙarin zama fiye da cryptocurrency ne kawai koko?
Shi Pi Network gaskiya ya fi ƙarfin a ce yana so ya zama cryptocurrency irin wayancan, saboda su ai CFEN ta faɗa wayancan cryptocurrency menene, kaman ta kira su a matsayin local cryptocurrencies kenan, traditional cryptocurrency kenan. Har Bitcoin yana ciki a matsayin traditional cryptocurrency, saboda duka yanayin yanda tsarin ya zo shi dukkan su ba wani wanda ya zo da wani tsari wanda yake na ci gaban kuɗi ne, wanda ya tsara ci gaban kuɗi. Saboda abin da ya zamana na ɗaya, mutane abin da ya kamata su gane a duniya, in aka ce ma magana kuɗi a duniya, kuɗi ba ya tsaya a matsayin kuɗi haka, kuɗi shine ya zama mutuncin shi ya fito kuɗi ba. Sannan blockchain ba ya tsaya a matsayin blockchain haka shi kadai, a matsayin shi kadai zai iya kawo wuta ba, ba zai yiwu ba. Sannan idan muka ƙara dubawa harkar banki, ita ma ta tsaya haka a matsayinta na banki kawai ba tare da joining wasu abubuwa ba, ita ma bata cika ba, bai zama harkar kuɗi ba. To amma menene harkar kuɗi a jumlace? Shine harkar kuɗi a jumlace ka haɗe dukkan wasu ɓangarori da suka zama kowa sun rabu da aka zama ana amfani da su ta dole, ka haɗe su su zama sun ba da abu ɗaya. To shine wannan kuɗin ya zama kuɗi guda ɗaya. Kamar yadda Pi Network ɗin ya haɗe kuɗi, ya haɗe blockchain, ya haɗe network, ya haɗe artificial intelligence, dukkan wani abubuwa da kake tunani, duka duk wani abu da ka sani na harkar kuɗi a duniya ya haɗe su a guri ɗaya. Sun dawo ya dunƙule su, sun dawo ƙarƙashin shi. Shi yasa mutane ba su yi hankali ba.
Wato abin da kake ƙoƙarin gaya mutane, duk wani abun da ya shafi rayuwar to Pi ya
Duk wani abun da ya shafi rayuwar ya dunƙule shi, ya cusa su a ƙarƙashin shi. Kaga shi ya zama jagora kenan. To ya cika, shine cikarsa kuɗi kenan. Kamar yadda MoneyGram suka faɗi irin misali nan, tabbas cikar kuɗi a duniya sai ya haɗa wayannan abubuwan gaba ɗaya shine ya isa kuɗi.
To Pi ya haɗa.
Ya riga ya haɗa. Ai duk ana taya mutane bayani ne, shagube ake taya, amma mutanen mu hankalin su duk baya kaiwa.
Sai lokaci.
Sai lokaci.
Sai yasa muka ce ga wuri ka san ko da ƙwara ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Tunda ka ji aka ce maka guda 10 Ya isa generation ba Guda 10.
Ya ishi mutum ya rayuwa. Ƙwarai da gaske. Har nan ba shi kaɗai ba, har dangin shi ƙwarai.
Eh, ya isa. To ka san ko ba ƙarama Kuma abin da aka ce maka da kana samun shi a bilis, yau sai ya zama sai ka wahala kafin ka same shi.
Ba ƙarama ba.
To ya kamata kai ma kanka tunani ka ce anya wannan abun ko yaya yake da.
Wannan haka
Kuma kullum akan ba da misali abubuwan da suka wuce.
Wannan haka ne.
Shine traditional.
Traditionally yau Bitcoin.
Ka gani? Da ya ake samun shi, ga su nan baja-baja. Mining ɗaya nawa zaka samu? Har ya zo
Wallahi sai ka sami a rana fa, za lokacin Bitcoin fa sai ka samu guda 20. Pi ma. In dai ka tsaya tsayin daka.
To Pi shi ma da ya zo ya Gani?
Haka yake shi ma 20, 30.
To amma daga baya kuma fa, yanzu a cikin wani program da muka yi, sai na ji wani yana comment ya ce ina ai wallahi yanzu
Haka shi ma yake shi ma. In kana so ka mining ɗin Pi guda 1,800 sai ka shekara 100.
Yanzu kenan fa.
Eh, ba kai fashi ba, eh.
Inna
A solo miner sai ka shekara 100.
To ai zai shekara 100 kuwa. To kun ga masu kallon mu, ta wannan muke ƙara jawo hankalin mutanen mu da mu yi ƙoƙari, sabon abu ne ya zo, amma kuma duniya babu sabon abu. In dai har kana cikin duniya, to babu sabon abu. Duk abin da ya zo maka, in dai addinin ka bai haramta maka ba.
Gaskiya ne.
To kawai ka bi shi. Dama addini ne ake bi, shine abin tsoron. Duk abin da zai zo, in bai saba ma addinin ka ba, to ka san daga Allah ne.
Tabbas haka.
To kuma wani malami na ji daɗi da ya ce Manzo Allah akwai lokacin da aka nuna mishi komi.
Gaskiya ne.
To an wuce gurin, ka gani, an ce an nuna mai komai, shi yasa in ya tashi yin bayanai sabon shi ba sa ganewa, saboda shi an nuna mai komai.
Ya gani, su a lokacin su ba za su iya gani.
To ka gani, ya ga jirgin sama, ya ga submarine, ya ba abin da bai gani ba.
Mutanen da za su biyo baya.
Ka gani, so ya san what the future contains da sauransu, shi ya gani.
Wannan haka ne.
To shi yasa wani lokacin yana magana sai su ta mamaki, su wannan ya ba dan imanin da suka
Ƙwarai da gaske. Ya haka? Eh, zai ce ba zai yi ba.
To kazalika kamar yanzu da kuka zo kuna irin wayannan bayanai ne, mutane ba za su taɓa fahimta ba.
Gaskiya ne.
Saboda ku daidai gwargwado Allah ya sanar ku, kuma kun karanta abubuwa din da sauransu. Ka gani, masu kallon mu, bari mu anshi wannan sako, alabashi muka dawo sai mu shiga ɓangare na biyar, kuma na ganin shine ɓangare na ƙarshe.
All nodes must upgrade to V23.0 by May 19, 2026. This is our future.